A ranar 1 ga watan Oktoba nan ne Najeriya ta yi bikin cika shekaru 60 da samun 'yancin kai. Shin ci gaba ƙasar ta samu ko kuwa aka san haka? Muna tafa da rahotanni a cikin shirin. Yayin da ya rage kimanin wata ɗaya a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a nan Amurka, 'yan takarar manyan jam'iyyu biyu a zaɓen sun yi muhawara ta farko a tsakaninsu. A ɓangaren casu kuma muna ɗauke da labarin wata mai ɗaukar hoto 'yar ƙasar Kenya wacce ke nuna kyawawan hotuna da suka shafi nahiyar Afirka. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Taskar VOA. Yau ma shirin namu na tafi da labarai masu faɗakarwa da kuma jan hankali. Sunana Maryam Dauda, tare da sauran abokan aiki muke fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A ranar 1 ga watan Oktoba nan ne Najeriya ta yi bikin cika shekaru 60 da samun 'yancin kai. A cikin 'yan shekarun nan, 'yan ƙasar sun yi fatan ganin ci gaba da yawa, duba da irin ɗimbin albarkatun ƙasa da ma jama'a da ƙasar ke da su. Sai dai a wurin wasu har yanzu wannan ci gaban bai samu ba. Ilyasu Kasimu ya duba mana yanayin hanyoyin mota a ƙasar. Ga rahotonsa.
Wannan wani ɓangare kenan na hanyar zagaye ta farar gada a Jos, arewa ta tsakiyar Najeriya. Wannan hanya tana ɗaya daga cikin manyan hanyoyi muhimmai a Najeriya saboda ta haɗa yankunan arewa maso gabas da yankunan kudancin Najeriya, musamman kudu maso gabas da kudu maso yamma. Ta wani ɓangaren kuma ta miƙe har zuwa manyan birane a arewa ta yamma kamar su Kano da Kaduna. Sai dai kamar sauran manyan hanyoyi irin ta a Najeriya, wannan hanya ma tana buƙatar gudunmawa irin na gaggawa.
Yanayin hanyoyin mai tafiyar da za ta ɗauke ka da take ɗaukar direbobin awa 3. To yanzu daga nan garin in ka tashi kafin samu naka shine zai kai ka awa 3. Sannan sai ka samu wata awa 3 gaba, kaga awa 6 kenan.
Batun yanayin hanyoyi a Najeriya batu ne da a koda yaushe yake ɗaukan hankulan 'yan ƙasar, musamman ma yanzu haka da ƙasar ta cika shekaru 60 da samun 'yancin kai. Da yawa 'yan ƙasar suna bayyana rashin gamsuwarsu da yanayin hanyoyin.
Yau idan ka duba abin da ya shafi daga nan, misali a ce za ka je Lagos, kamar ni da na je jihar Plateau, daga nan zuwa Abuja kawai hanyar wato ba iya cewa komai. Hanyar ya lalace. To haka idan muka duba muka ce to a Najeriya tana ƙoƙarin cika shekara 60, kuma me aka yi wanda za a ce abin duba kuma abin yaba, za mu iya cewa to gaskiya ba wani abin da har za a ce za a yi wato murna da shi.
Matsalolin da aka samu shine zaka ga hanya ta lalace tana cin mutane, ko Allah zan su ba hanyar suke bi ba ne, sai ka ga an yi rabu da ita, an ki a kula. In ka ga an dawo an kula hanya sau da yawa, sai dai in an ga ta fara cin wani dan babba ko wani babba.
Ra'ayi kuma ya bambanta kan irin ƙoƙari da gwamnatoci a matakai daban-daban tun daga jamhuriya ta farko har zuwa yau suka riƙa yi wajen ginawa da alkinta hanyoyin ƙasar.
Lokacin su Sardauna za ka ga cewa a lokacin nema aka yi hanyoyin da suka haɗa jihohi zuwa jihohi. Yawanci za ka ga an tsaga dutse an yi hanya an to duka yawanci a wannan lokacin aka yi.
Daga kusa-kusa ma muka duba daga lokacin Obasanjo an ce maka an ba da kwangilan aikin nan. Idan muka duba lokacin Yar'adua za ka ji ana cewa an ba da kwangilan aikin nan, har muka zo zuwa yau shi kansa lokacin shugaba Muhammadu Buhari za ka ji ana cewa ai an ba da kwangila naira kaza. To amma abin da yake ba ma mutane mamaki shine shin shekaru nawa za mu yi ana gyaran hanyar da bai wuce wasu kilomitoci wanda bai kamata a ce maka an ɗauki shekara ɗaya ana aikin ba.
Muna kai koke ofisin Road Safety time to time idan an zo maganar meeting. Kullum akan za su gabatar da wa gwamnati, za su gabatar. To muna dai jira har yanzu.
Kamar mun faɗa game da su hanyoyin nan, hanyoyin nan suna nan, hanyoyin nan su ba mota ba, hanyoyin nan su ba direba ba, hanyoyin nan ba su magana. Kai mai tuƙi ne, kai ne mai wayon. In kana tuƙi a bisa hanyoyi sai ka bi doka, ka yi abu ne ya kamata ka yi. Na tabbatar maka ka tafi ka je inda zaka je lafiya.
Daga Jos, Nigeria, Ilyasu Kasimu, Taskar VOA.
Fannin kiwon lafiya a Najeriya na daga cikin abubuwan da masu nazari suka ce an kwashe shekaru da dama ba a kula da shi. Husaina Muhammad ta duba mana irin ƙalubalen da ake fuskanta a fannin kiwon lafiya.
Yayin da Najeriya ta cika shekaru 60 da samun 'yancin kai, ga rahotonta.
Ranar 1 ga watan Oktobar shekarar 1960, ƙasar Najeriya ta samu 'yancin kanta daga mulkin mallakar Turawan Burtaniya. A wannan rana an yi bukukuwa da murnar samun 'yancin kan ƙasa, inda marigayi Sir Abubakar Tafawa Balewa ya zama Firayim Minista na farko a Najeriya. Mun tuntuɓi masana kan yanayin da ƙasa Najeriya ta kasance a ɓangaren kiwon lafiya a cikin waɗannan shekaru. Ci gaba aka samu ko akasin haka?
Babu abin da zan ce bamu da shi a yau a Nigeria compared to 1960, lokacin da muka samu independence. Kwarai an yi gaba sosai, kuma kowane jiha akwai su teaching hospitals, federal medical centers, duk akwai. Akwai specialized hospitals kamar su orthopedic hospitals, duk dai akwai iri-iri ko ina a Nigeria yau. So ƙwarai kuwa an samu cin gaba. A da horon likitoci ma ba mu iya mu yi a kasan nan, sai an tura su ƙasashen waje, domin ba mu da kwararrun asibitoci a da. Amma a yanzu alhamdulillah muna da asibitoci da yawa waɗanda sun kore sosai a cikin wasu cututtuka daban-daban. Akwai su ko'ina a jihohin nan.
Akwai cin gaba sosai, ko ba komai ba, a irin cututtukan da da suna nan ma yanzu sun ragu, kamar su ciwon kuturta, kamar su ciwon guinea worm. Akwai dai cututtukan da yawa wanda an samu nasara an kawar da su a ƙasar nan. Bayan dai samun 'yancin kai, ba mu da wajen shan magani da yawa banda irin su ɗan clinic kanana kanana a ƙauyuka da kuma asibitoci manya manya kanana kanana haka, amma manya manya a waɗansu birnika. But a yanzu hakan nan kiwon lafiya ta bunƙasa sosai.
A asibitin ma ai babu a kauyuka. Alhamdulillah, yanzu kowane local government, state kan ba magana. A state za ka samu asibitoci gashi nan barkate ko ina. Doktoci da katir ɗin nan ko ina akwai shi. Amma duk lokacin da a kauye ma ina asibiti. Amma yanzu an zo an samu kowane local government da kauyuka akwai asibiti, akwai clinics cikin gari ma ko ina gashi nan da katir. Kawai dai bambancin da za a duba, lokacin nan ba su san irin yajin aiki da sauransu da yanzu doktoci suke yi ɗin nan, da dai ba a san da haka ba.
Fannin ayyukan kiwon lafiya, za mu iya cewa an samu ci gaba kama daga ainihin asibitoci, ɗakunan shan magani da wurare na kula da lafiyar jama'a. Inda da kan ka duba duk faɗin Borno nan, asibitocin da muke da su za ka iya irgawa. A yankunan ƙananan hukumomi an gina asibitoci masu yawa, ga kuma ɗakunan shan magani wanda in ka duba kusan za ta kai mu ga kowace unguwa ma za ta samu ɗakin shan magani ko kuma asibitin kula da mutane a yankuna.
Husaina Muhammad, taskar VOA daga Maiduguri a Najeriya.
Yayin da ya rage kimanin wata guda a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a nan Amurka, 'yan takara daga manyan jam'iyyun ƙasar guda biyu, shugaba Donald Trump na jam'iyyar Republican da kuma Joe Biden na jam'iyyar Democrat, sun yi muhawara. Wannan ita ce muhawara ta farko a cikin guda uku da 'yan takarar za su yi kafin zaɓe. Ga fassarar rahoton Mike O'Sullivan akan yadda aka gudanar da muhawarar.
Cikin fara'a aka soma muhawarar, wadda nan da nan ta rikide ta zama musayar zafafan kalamai kan maudu'o'in da aka tattauna a kai, ciki har da cutar COVID-19 wadda ta laƙume rayukan mutane miliyan 1 a duniya, a Amurka kuma sama da 200,000. Joe Biden, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Democrat,
The president has no plan.
ya ce shugaban ƙasar bai da wani tsari, bai shimfiɗa komai ba, alhalin ya san tsananin wannan matsala tun a watan Fabrairu. Trump ya mai da martani da cewa ya jagoranci ɗaukar mataki na ƙwarai.
We got the gowns, we got the masks.
Ya ce, mun samar da rigunan kariya, mun samar da takunkumin kariya, mun samar da na'urar taimakawa numfashi. Da ku ne da ba ku iya samar da na'urar taimakawa numfashi ba, kuma yanzu 'yan makonni kawai suka rage mu samu rigakafin cutar.
Biden ya yi watsi da yunkurin Trump na kawo ƙarshen dokar samar da inshorar lafiya mai rahusa, wadda ake kuma kira Obamacare, wadda ke samar da inshorar lafiya ga mutane wajen miliyan 20. Trump ya ce dokar ta saba ma kundin tsarin mulkin ƙasa kuma ta ƙayyade wa mutane zaɓinsu. Biden ya ce a ƙarƙashin tsarin Obamacare da zai faɗaɗa, mutane na iya amfani da inshorar lafiyar da suka zaɓa.
They can.
Ya ce za su iya, suna iyawa, za su iya a tsarin da zan gabatar. Musayar lafazi ta ƙazance nan da nan yayin da suka shiga tayar da murya a lokaci guda.
Obamacare.
Shugaba Trump ya ce tsarin Obamacare bai da kyau, sai da muka kwaskware shi. Trump na zargin Biden da shirin bullo da tsarin kiwon lafiya irin na 'yan gurguzu. Wani abin da aka yi takaddama a kai kuma shine yadda Trump ya yanke shawarar cike gurbin marigayiya mai shari'a Ruth Ginsburg ta Kotun Kolin Amurka, wacce fitacciyar mai ra'ayin sassauci ce. Trump ya zaɓi mai shari'a Amy Coney Barrett mai ra'ayin riƙau don maye gurbinta, wanda hakan ya share fagen tantance ta a yayin da aka fara kaɗa ƙuri'ar zaɓen shugaban ƙasa a wasu jihohi da dama. Biden ya ce duk wanda ya ci zaɓen da za a gudanar a watan Nuwamba shi ya kamata ya zaɓi mai cike gurbin Ginsburg.
The American people have a right.
Joe Biden ya ce Amurkawa na da hurumin cewa ga wanda zai cike wannan gurbi na Kotun Koli. Trump ya mai da martani da cewa huruminsa ne ya gabatar da mai maye gurbin koda a wani lokaci ne.
We won the election.
Shugaba Trump ya ce, "Mu muka ci zaɓe, saboda haka muna da damar zaɓenta." Wani jami'in yaƙin neman zaɓen Trump ya ce ya gamsu da muhawarar.
I think what viewers saw was President
Ya ce abin da masu kallo suka gani shine shugaba Trump wanda ya ɗara a kowane lokaci a yayin muhawarar. Kuma ina ganin sun ga raunin Joe Biden a akasarin lokuta, inda ya kashe lokaci mai yawa yana ta neman ɗauki daga mai jagorantar muhawarar. Masu fashin baki sun yi tar da hayaniyar.
Mr. President.
When Biden spoke, so many times he would get
Lokacin da Biden ke magana, akasari yakan ɗau kimanin daƙiƙoƙi 10, 20 ko 30 haka, sai kawai shugaban ƙasa ya yi ta katse shi akai-akai. Saboda haka, tambayar kowa ya nasara a wannan muhawarar ma ba ta da ma'ana, saboda sai da shugaban ƙasar ya tabbatar ya daƙile muhawarar. Yanzu tun da an kammala zagaye na farko, saura muhawarori biyu da za a yi a watan Oktoba.
Jami'an kiwon lafiyar Najeriya sun yi gargaɗin cewa ta yiwu a sake samun ɓarkewar cutar coronavirus karo na biyu muddin ba a tashi tsaye ba. A wajen wani taron wayar da kan jama'a da aka yi a jihar Adamawa, jami'an hukumar NCDC sun faɗi cewa akwai buƙatar mutane su dinga amfani da matakan kariya daga cutar a jihohi don gudun sake fuskantar ɓarkewar cutar. Ga rahoton Ibrahim Abdulaziz.
Yanzu haka dai hukumar lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya WHO da ma hukumar kula da yaɗuwar cutuka ta Najeriya NCDC na magargaɗin cewa za a sake fuskantar yaɗuwar annobar corona. To sai dai kuma don fuskantar wannan lamari ya sa aka shirya wani taro da jami'an tsaro domin ɗaukar mataki. A wajen wannan taro da aka gudanar a Yola, fadar jihar Adamawa, Dr. Jerry Pantuvo na hukumar lafiya ta duniya WHO da kuma takwaransa na hukumar UNICEF da ma sauran jami'an sun ankarar game da yiwuwar faɗaɗar annobar ta COVID-19 a wasu sassan Najeriya. Da ma hukumar kula da yaɗuwar cutuka ta Najeriya NCDC ta ce muddin hukumomi a jihohi ba su ɗau matakan kan da garki na hana cunkoson jama'a ba, to fa da za a shiga wani mawuyacin hali da ka iya kawo asarar rayuka da dama a Najeriya.
Gaskiya wannan taron da aka shirya yana daga cikin strategies ko matakai da ƙungiyar NCDC ke so ta ɗauka akan gano daidai menene asalin matsayinmu a wannan yaƙi da cutar coronavirus muke a ciki. NCDC ta tura ma'aikatanta a kowace jiha saboda su yi supporting jihohi. Important part shine muna son mu inganta gwaji. Gwaji ya zama na cewa za ka shiga asibiti ka yi shi kamar na malaria. Wani kowane ɗan mutum zai iya shiga a gwada shi, a gaya mai result ɗin shi bayan wasu 'yan kwanaki 2 zuwa 3.
To wai ko shin ma wanda mara jihohi suka yi dangane da wannan sabon barazana?
Dole ne za mu ci gaba da wayewa mutane kai, za mu shiga lungu-lungu, sako-sako, mu tabbata cewa mutanen Adama, kowane ɗan adam ya san menene. Wajen gwaji guda ɗaya ne a state, shine wanda yake Federal Medical Center Yola, wanda CDC ta ba da umarni ta amince da shi. Amma dai gwamnati tana ƙoƙari yanzu ta ga An establishing a three other zones.
To sai dai kuma duk da wannan gargaɗi da hukumomi ke yi, da alamun da sauran na aka ba, kamar yadda na tarar a wasu kasuwanni.
Muna dogaro ga Allah, kuma muna nan muna roƙon Allah game da wannan ciwon. Allah ya Ubangiji ya kawar mana da shi a doron ƙasar Najeriya ma gabaki ɗaya.
Yana da kyau wannan face din ma ya kamata a ce ma in sun kamata duk wanda zai shiga kasuwa kamata a ce yana da shi already.
Koma da menene, in iya magana kan cewa in kunne ya ji, to fa labudda gangan jiki ya tsira. Ibrahim Abdul Aziz, sashen Hausa na Muryar Amurka, daga Yola a Najeriya.
Wani mai sana'ar ɗaukar hoto ɗan ƙasar Ghana na tattara bayanai game da tufafin gwanjo da ake kaiwa Ghana da kuma yadda annobar coronavirus ta shafi waɗanda suka ta'allaka akan wannan sana'ar. Hukumomin ƙasar sun ce suna tsaurara matakan hana shiga da kayan gwanjo domin kare lafiyar jama'a. Amma duk wata doka da aka sanya akan kayan gwanjo za ta shafi hanyar samun kuɗinsu wadda dama annobar coronavirus ta shafa. Ga fassarar rahoton Stacey Knott.
A Ghana, Sal Kofiga kan bin diddigin yadda ake shiga da kayan gwanjo cikin kasuwar Kantamanto da ke birnin Accra. Kasuwar ta shahara ne wajen sayar da kayan hannu, galibansu waɗanda ƙasashen yammaci suka gama amfani da su.
In this process of distribution, you get people who are carrying these bales on their shoulders and then on their heads to warehouses,
Tsarin da ake bi shi ne, akwai waɗanda ke dakon kayan zuwa ɗakunkunan adana ko shaguna, sannan akwai kuma mutane da ke loda su cikin mota su kai wurare daban-daban.
and then we have other people who pull the bales on trucks and then distribute them to other places. So before the shirt even or the dress even gets the unknown person who's coming to buy it, there is a lot of work that goes into it.
Saboda haka hankalina ya fi karkata ne kan waɗannan matakai da ake bi kafin su kai ga masu saye.
And that is where I am more like interested in trying to see how these things affect people.
Kafin ɓullar cutar coronavirus, gidauniyar OR ta Amurkan ta ƙiyasta kayan tufafi miliyan 15 suna isa kasuwar a kowane mako, inda akan zubar da kashi 40 daga cikinsu. Amma wasu 'yan kasuwa da ma'aikata sun ce annobar ta shafi shigowa da kayan, lamarin da ya jefa su cikin mawuyacin hali.
Because of the COVID, the business come down. Even
Babu kasuwa saboda COVID, ga shi ina da ɗa, ta yaya zan ciyar da shi idan ban samu abin yi ba? Mahukunta sun ce suna ƙoƙarin farfaɗo da dokar 1994 da ta haramta shigo da kayan gwanjo, kamar waɗanda ake saƙawa a ciki, gudun kada a yaɗa cututtuka. Sai dai wata ƙungiya mai wayar da kai ta ce mafi akasarin masu sayen kayayyakin kan wanke su kafin su saka, tana mai cewa dokar za ta takura ma masu siye da sayarwa.
The informal economy, we like it or not, plays a very big role in government managing economic situation.
Irin waɗannan kasuwanni na taka muhimmiyar rawa wajen bunƙasa tattalin arzikin ƙasa, saboda haka kuskure ne 'yan siyasa su ce za su saka wata doka da ta haramta wani abu ba tare da an samar da madadinsa ba.
So sometimes when politicians try to raise, they just see one law somewhere and then they ask them to say that law, it bans these people from this, we are going to enforce it. You can't enforce laws when you don't create alternatives.
A nasa ɓangaren, Kofiga yakan sarrafa wasu kayayyaki zuwa na sawa da zimmar samar da ingantacciyar kasuwar tufafi mai kula da muhalli. A cewar Kofiga, ba wai yana so kasuwar gwanjo ta mutu ba ne a Ghana. Burinsa shi ne ya fito da matsalar ɓarnar kaya domin kwaɗaitar da mutane su gane mahimmancin kaya da suke da saurin amfani.
To har yanzu dai kuna tare da shirin Taskar VOA. Nan gaba kaɗan kuma za mu karanto muku wasu daga cikin ra'ayoyin da kuke turo mana ta shafinmu na Facebook. Shugaban hukumar shige da fice ta Najeriya Muhammad Babande ya ce suna so a baiwa hukumarsa kaɗai dama ta kula da iyakokin ƙasar waɗanda yanzu haka suke fama da matsaloli. A wata hira da wakilin Muryar Amurka Sale Shehu Ashaka a birnin tarayya Abuja, shugaban hukumar ya ce akwai buƙatar 'yan sanda da kuma sojoji su tsama hannuwansu daga kula da iyakoki sai dai in ta ɓaci. Ga hirarsu.
Ina so mun rubuta gwamnati cewa tun da bodan nan akwai damuwa a buɗe take, ba ma so mu yi ta fama da sojoji da 'yan sanda a boda. A ba mu boda. Tun da mun sa akwai abin da muka forward operation bases inda muka sa yaran mu kamar a Daura. Bari ba misali a Daura, in mutum ya je ya gani akwai gu da muka buɗe ma'aikatan mu sunansa forward operation bases. Ma'aikata ne za su zauna su 30 da kwamanda ɗinsu da motocin da patrol, ba iyaka ba ce, a gefen Daura boda ne. Su aikin su kawai su yi patrol a iyakar boda, in wanda zai wuce ba su kama.
To kaga ba iyaka boda ko yanzu kuma alhamdulillah mun fara sa kyamarori wanda za mu ringa abin ke faruwa a boda real time online, muna ganin abin da ke faruwa. To kaga wannan ci gaba ne, amma gaskiya akwai damuwa iyakar ƙasa. Muna fata idan gwamnati za ta sa kuɗi a gun, a horar da ma'aikata, a tabbata an ba mu kayan aiki, manya-manyan sojoji su yi haƙuri su zauna har sai ta ɓaci. Kullum abin da nake faɗa cewa mu daman aikacin mu iyakacin boda ne, ma'aikatan boda ne. Saboda haka a bar mu idan ta ɓaci mu kira su. Ba ka ajiye gwal ɗinka a kasuwa ba tare da ka kulle a safe ba. So su sojoji gwal ne, yaƙi sai aka yaƙi za a neme su. Mu a ƙyale mu mu patrol ɗinmu da jirgin sama da motoci da babura, a ba mu kayan aiki, in Allah da za a samu canji.
Wasu 'yan Najeriya suna kokawa kamar waɗanda suke ƙasashen waje cewa in kamar takardansu na passport ya ƙare, yana ɗaukar lokaci mai tsawo kamun sun yi applying suna so sake a sake musu sabo, yana ɗaukar lokaci da dama. Me kuke yi akan haka?
To gashi na gaya maka akwai long term, akwai shiri na lokaci mai yawa zai kawo sauƙi. Babban shiri shine mun sa passport ya kai shafi 64, da 32 ne, kuma mun ƙara shekarunsa ya koma shekara 10. To kaga wannan dama za ka daɗe baka zo gunmu ba, kaga da sauƙi. Na biyu, yau ina son gaya maka, to ba za a ce COVID-19 ya zama alfarma gare mu ba, ya ba mu dama saboda ba a buɗe ofisoshin ba, mun gama duk passport da ake bin mu bashi mun producing, mun ajiye za mu ba da. Saboda haka babu damuwa, babu backlog a kanmu. Alhamdulillah, duk wanda ya zo ba an buɗe iyaka ko kuma in aka buɗe embassy, ka san duk mutanen da suke waje ba wai dokar Najeriya ba ce kaɗai. In kana wata ƙasa wanda ba ƙasar Najeriya ba, ita gwamnatin ƙasa ta ce kar a buɗe ƙasa, ƙasa ba za ta buɗe ba. So embassy ma ba za ta buɗe ba. Amma duk lokacin aka buɗe embassy mun musu alƙawari za a ba su fasfunan su. Amma akwai wasu ƙasashe da ya kamata mu yabe su, kamar embassy ɗinmu a ƙasa kamar Canada. Abin ciwo, wasu har sun yi bore. Ambassador na Canada, Canada a rufe take, kuma embassies mu duk mun rufe. Amma ya duba ya ce in akwai 'yan Najeriya wanda suke da damuwa, kamar kana aikin asibiti, aiki da ya zama dole passport ɗinka ya ƙare, ka zo mu canja maka a cikin wani mai ne, amma za mu ɗauka mutum goma goma. Amma duk da haka mutanen Najeriya suka zo, 'yan Najeriya suka zo suka dinga rigima. To don haka ma muke so mu kawo canji shi ma a wajen. Maimakon ka zo kai passport a ofishin embassy Najeriya, za mu buɗe shi ma wani ɗan ofis ka je. Kamar in ana sai da McDonald, ai ba za ka yi damba da mutane a McDonald ba saboda ka san ɗan sanda zai kama ka, amma za ka yi damba a cikin embassy na Najeriya. To irin wannan canji shi ma muke so mu yi. Amma ina son ga maka in Allah da babu damuwa akan passport.
Masu sauraro, bari mu karanto muku kaɗan daga cikin ra'ayoyin da kuka turo mana ta shafinmu na Facebook.
Tambayar da muka yi muku ita ce, menene ra'ayinku a game da dakatar da yajin aikin manyan ƙungiyoyin ƙwadago a Najeriya na adawa da ƙarin kuɗin lantarki da mai a ƙasar? To a yau amsar mu ta farko ta fito ne daga wurin Umar Shehu ABK wanda ya ce, Salam, a gaskiya ina goyon bayan dakatar da yajin aikin da ƙungiyoyin ƙwadago suka yi saboda bai da wani alfanu a ƙasar nan. Sai kuma amsar Shehu Adamu Rijau wanda ya ce, babban abin takaicin shine ko da sun shiga yajin aikin ba lallai ba ne gwamnati ta yi abin da suke buƙata. Amsa mu ta gaba ta fito daga wurin Umar Sani Muhammad wanda ya ce, wannan ya nuna ba wai don talaka ake yin yajin aikin ba, domin su kare aljihunsu ne. Sai kuma Lawal Sadi Daura wanda ya ce, gaskiya dakatar da yajin aikin da ƙungiyar ƙwadago ta yi mu dai ba mu ji daɗin hakan ba. Gwanda su shiga yajin aikin domin gwamnati ta duba kuɗin da suka kai ƙorafi da idon basira. Sai kuma amsar Aminu Adamu wanda ya ce, dama su ma rashin tunani ne da kuma rashin son ci gaba da kuma ɗaukar shawarwarin marasa kishin ƙasa. A yau amsar mu ta ƙarshe ta fito ne daga wurin Aliyu Muhammad ɗan Fulani wanda ya ce, daga jihar Zamfara, hakika muna yabawa ƙungiyar ƙwadagon ƙasarmu a bisa jajircewarta wajen ƙwato haƙƙin malam talaka. To amsoshin kenan. Mun gode masu kallo da sauraronmu, ku ci gaba da amsa mana tambayoyinmu.
To madalla, yanzu kuma mun zo ga zangon shaƙatawa taskar VOA wato Casu. A yau mun kawo muku labarin Thandiwe Murias, wata mai ɗaukar hoto 'yar ƙasar Kenya, wacce take nuna kyawawan hotunan abubuwan da suka shafi nahiyar Afirka, ba kamar yadda ƙasashen yammacin duniya ke kallon abubuwa ba. Ga abin da take cewa.
Sunana Tandwi Muriyo, ni mai ɗaukan hoto ce, ina zaune a birnin Nairobi da ke Kenya.
I describe my work as unapologetically African because I want to celebrate.
Na kwatanta aikina a matsayin Unapologetically African a Turance, wanda ke nuna kishi tare da fito da abubuwa masu kyau game da nahiyar Afirka. A lokuta da dama akan nuna Afirka a matsayin wuri mai fama da wahalhalu, alhali akwai abubuwa game da nahiyar waɗanda nake so na fito da su fili. Ina ga matsalar ita ce muna bari wasu suna ba da labarinmu maimakon mu mu bayar da kanmu. Wani abu ne daban idan wani ya ba da labari a kanka ta wata mahanga, saboda akwai wasu abubuwa da shi ba zai gani ba, waɗanda mu za mu gani. A baya mukan kauce wa yin magana akan abubuwan da suka shafe mu, amma a yanzu ina mai alfaharin kasancewa ɗaya daga cikin waɗanda suka farga da cewa akwai abubuwa da za mu iya tunƙaho da su a nahiyar, mu kuma nuna wa duniya. Wasu ayyuka da na yi a kwanan nan sun karkata ne kan ya muke gyaran gashi a gargajiyance a Kenya da Afirka baki ɗaya. Waɗanne irin tufafin gargajiya muke sakawa? Nakan duba waɗannan batutuwa na saka su a zamanance da irin launukan da nake aiki da su.
Recently in my work, I have been drawn to our history as Kenya and Africa in general, looking at what kind of traditional hairstyles did we have, what kind of traditional clothing did we have, and taking those elements and modernizing them and adding the pop of color that I have in my work and making modern nods to history.
Akwai abin mamaki game da kyawawan abubuwan da ke wannan nahiya. In ka duba tun daga Afirka ta Kudu zuwa wasu sassan nahiyar, za ka ga masu gashi iri-iri da launin fata daban-daban. Na tuna lokacin ƙuruciyata nakan shiga yanayi na takaici. Me yasa gashin kaina ba shi da tsayi?
It's amazing how much there is just in this one continent, all the way from South Africa, all the way up.
Me yasa hancina ba shi da tsayi? Me yasa leɓɓana suke da girma? A matsayina na mai ɗaukar hoto, na kwashe wani tsawon lokaci kafin na fahimci cewa ba ni da wata illa.
You just find such different features, such different hair, such different skin tones. I remember growing up as a child, always feeling self-conscious.
Kuma ina so na isar da wannan saƙon ga sauran mata ta hanyar aikina.
Why is my hair not longer? Why is my nose not more narrow?
Ku san cewa kuna da kyau da gajeren gashinku, kuna da kyau da manyan leɓɓanku, kuna da kyau da babban hanci.
Why are my lips so big? And it took me a while until thought there's nothing wrong with
Babu wani abu da ba daidai ba a waɗannan abubuwan.
my work.
Waɗannan abubuwan su suka sa kuka fita daban.
You're beautiful with your big lips. You're beautiful with a larger nose. There's nothing wrong with those things. And in fact, those are what make us unique and beautiful. When I finished university, I was feeling pressure to be what every African parent wants their child to be, a doctor, a lawyer, an engineer.
Lokacin da na gama jami'a, na shiga ƙangin ƙoƙarin zama abin da iyaye a Afirka suke son 'ya'yansu su zama, wato likita, lauya ko injiniya.
And I really struggled with the question of, can I do photography for the rest of my life? Fortunately, my father had coffee with me one day and he told me, why are you considering other jobs?
Kuma na yi ta tararrabin anya zan iya ƙare rayuwata a matsayin mai ɗaukar hoto, amma wata rana muna zantawa da mahaifina sai ya ce min, "Me yasa ba za ki zama mai ɗaukar hoto ba?
You love photography, so be a photographer. And it was the most liberating conversation I've ever had in my life. I think just because of all the stereotypes around being an artist in Africa, I was afraid to go for it.
Na ga kina son ɗaukar hoto." Wannan tattaunawa da muka yi ta yaye min duk wani shakku da ke tattare da ni.
And having that conversation released me to truly enjoy exploring photography.
Ina ga saboda yadda ake kallon ƙasƙanci ga masu irin wannan aiki a Afirka, shi yasa nake gudun sana'ar.
I think as women, we have something unique to offer the art world. We see things differently.
Amma wannan tattaunawar da muka yi ya bani damar bin abin da ke raina.
We appreciate art in a different way from men. And so I hope that hearing my story is what will drive a girl somewhere in Tanzania, Uganda, Rwanda to say, you know what, I want to be a photographer when I grow up.
To jama'a masu kallon mu, a nan za mu dasa aya a shirinmu na wannan makon, sai kuma sati mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku gama ɗauke da wani sabon shirin na Taskar VOA. Idan kuma ana son a sake kallon wannan shirin da ma na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a gaban talabijin. Godiya ta musamman ga ku masu kallon mu da kuma duk waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shirin. Sunana Maryam Dauda daga nan birnin Washington DC nake cewa a huta lafiya. Kada dai a manta, masu iya magana na cewa zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Sai an jima.